A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana, mu dawo ga rayuwar sahabbai. Idan wani sahabi bai sani ba, to suna zuwa ga wani wanda yake ya fi su ilimi su mashi tambaya. Misali, lokacin shekara 50 bayan hijira, idan maza suna ba su fahimci abu ba, suna zuwa wajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle ma Aisha. Kafin su je za su ce, "Me ka rubuta a cikin littafinka?" Sai su karanta. To wanda bai rubuta ba, bai sani ba, sai a je wajen Aisha ko kuma wajen Abdullahi Ibn Umar. Tunda Abdullahi ibn Abbas lokacin da yana Kufa ko Basara. To da Allah ina kiran ku mu tsaya ga wannan hanya. In ka ji magana, ka je ka diba littafinka. 'Yan Tijjaniya, ni ban faɗa da ku, kuna da kamun kai, ba ku da girman kai. To amma kuna takama kuna da yawa, kuma kun san cewa babban malaminku ya so a kafa shari'a ta musulunci a ƙarƙashina tun da shekara 18 da suka wuce, don ya aiko da babban almajirinsa na Kaduna ya zo gidana ya ce, "Malam ya ga hotonka, ya yi farin ciki, kuma zai goyi bayanka ya maka campaign, ba sai ka yi ba." Ba son hiɗu sunan mutumin, ban sani ba gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba, amma ku je ku bincika. Ku ga kenan ashe ni ɗan Tijjaniya ne akan aiki, ba akan magana ba. Malam ku ya san tauhidi, ya san cewa ba shakka ba wani wanda zai iya gyara ƙasar nan, duniya gaba ɗaya, sai wanda ya san sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana limanci. To me za ku yi? Akwai rikici na Larabci, kowa wanda ya iya Larabci, ko kila ko da saboda ni ban yi karatun da nisa ba, ina jin tsoron Larabci. Kuma akan doka ta Larabci, akan ka'ida shi wanda ya rubuta littafi shine fake da iko baka bayani, ba wani mutum ba. Nakan tambayi Abubakar Muhammadu Gumi, me yasa ba kai kullum sai Raddul Azhan? Ce ni na rubuta shi. Da me yasa zan je in karanta wani littafi? To gaskiya haka take rayuwa ta musulunci. Ku je ku karanta littattafanku. Babban littafi shine kamus, dictionary. Nawa kuke da shi? Duk dictionary ba inda aka rubuta ugulika, sai dai galaka a galaka, ba ma ugulika babu ita. Don saboda ugulika na nihin jahilci. To ashe kenan idan Ahmed Tijjani ya ce lima ugulika, me yake nufi? An tambaye shi lima ugulika ɗin, don saboda ai a ce lima ugulika ba ta yi wa Allah ba inda ya ce ya yi galaka ɗin, ya ce fitira ne. Kuma ya ce naqussu alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Ba wani bakin annabi ko manzo wanda Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ake ne da man lam naqsus alayka. To shin wanda Allah ya bayyana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne ugulika? Ya ce fitira. Idan muka ɗauki wannan akan tauriya, mu gyara abu, don an hana mu yaɗa abin da yake ba gaskiya ne ba, sai dai ka gyara shi, ka yaɗa shi, ka gyara shi, ka mashi kwaskwari ma. Abin da ake nufi, manzon Allah ake nufi. I ba shakka shekaru 2500 Qurayshawa ba su da addini, ba su komai ba, jahilai ne. Don saboda hanya ta fahimta da gasgata Allah, sai in kana jahili za a gaya maka abin da ke da hankali, ka yi amfani da hankali ka gane shi. Law kunna nasma'u aw na'qilu fa aka ce a sama'a. Manzo Allah ya ce, wane ne Allah? Su wane ne waɗannan gumakan?
Wa ya kawo su? Haka Annabi Ibrahim alayhi salam shine ya aje su. Kaga kenan na sama'u wani aqilu. Eh, gaskiya ne. Ya waya abin nan tsirar da Ka'aba sun sani. To abin da nake so ku yi Tijjaniya, ku je ku karanta littattafanku. Ugulika ana nufin wahayi wanda aka ce ikira'a, kaga kenan an buɗe hanya ta ka je ka nemi ilimi, ka yi karatu akan me? Akan abubuwan da suke gaskiya ne kuma akwai hujja a kansu, ba za a ci ba a gani ba. To gaskiya abin da ake nufi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo ilimi ga duniya gaba ɗaya, balle ma Qurayshawa. An ce ugulika ƙofa bakwai ce, sun ce 70. Ga su na daidai duk ku karanta tafsirin ugulika. Galaka ne, gallaka shine Qur'ani, gallaqatul abwaba. To me yasa aka ce gallaka aka yi tanwini? Gala laqiya ne, gula laqiya ne, ko kuma ne? Kun ga wannan sai an ni ban iya larabcin ba gaskiya fi sabilillah, ban ce na iya, amma ina na san dai yadda ake yin shi. To gallaka ugulika yana nufin rashin ilimi, jahilci kenan. Lima ugulika abin da kenan jahilci rayuwar Qurayshawa. Fatih lima ugulika ya buɗe iqra'a. Kuma in ka ce ugulika, shin bakwai ɗin nan menene bakwai? Saba masani a ta isa ba. Fatiha ayoyi guda bakwai, kana sujada akan gaɓaɓuwa guda bakwai, sama bakwai, ƙasa bakwai. Shi ma kanshi haram, halal, nasi da masu guda bakwai ne in ka ƙirga su. To sai ku ce wannan abu wai har yanzu ba ku da hankali, abin da ba ta yiwa shine kuke abin nan. Ku je ku diba ku gani, sai mu ci gaba da labari da ku, mu gaya muku gaskiya. In ku ce kuna so ku tsaya ga Allah, ba ta yiwa ku tsaya ga Allah, Allah ya taimake ku akan ƙarya, wallahi ba ta yiwa. Tun yaushe kuke Tijjaniya din? Tun yaushe ake masaba ta gaza? Malikawa ba abin da suke mana sai ƙara ɓatar da ku. Tijjaniya ita ce ta farko, me suka yi? Sai a'a, abin nan ya sunanta, ba Tijjaniya ba, Tijjaniya ita ce ta biyu. Sai Izala ta zo, mita Izala ta maka sai wa? To mu daga sunna, kowa ya je karanta littafinsa. Ba inda aka ce ugulika a cikin wani dictionary kamusa. Duk inda aka ce ugulika ana nufi kenan bata. To kuna cikin bata. Assalamu alaikum.